Hausawa suka ce da ya gani ya kori ji, kai ka san nan ba wai wajen wasa ka zo ba kuma ba wajen wasa kake ba. Aiki ake bil haƙƙi da gaskiya shekara da shekaru nan take a cikin sauƙi. Sai dai duk irin bayanin da za a yi mutum bai zama lallai ya iya fahimtar me ake so a faɗa ba. Aiki, aikin tasarrufi, aiki na tasarifi abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi ba yadda mutane suke ɗauka ba. In sha Allahu Rabbi nan take a cikin sauƙi za a iya ɗaukar namba a mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani na aikin tasarifi. Duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, ko a ina kake a duniya za ka iya ɗaukar namba. Sannan ka yi magana akan aikin tasarifi sannan a warware maka aikin tasarifi yadda za a gabatar maka da shi a cikin sauƙi cikin mintuna 30, minti 40 an riga an kammala. Kowane adadin dukiya kake buƙata, naira ce, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds. Kowane irin dukiya na kowace ƙasa za a iya fitar maka da shi a cikin sauƙi. In sha Allahu Rabbi. To duka muna muku fatan alkhairi. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan, ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na Ɗan Gatan Malam TV. In sha Allah Rabbi duka muna muku fatan alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran al'ummar mu, jama'an mu, mabiyan mu na faɗin duniya waɗanda suke bibiya wannan shafi mai albarka. Duka muna muku fatan alkhairi musamman wanda suke kira mu suke saka mu tambayoyi, suke kira mu suke saka mu ayyuka, suke kira mu suke neman ƙarin bayani in sha Allah wanda kuma suke kira mu muke gabatar musu da aiki nan take a cikin sauƙi. Duka muna muku kowa da kowa fatan alkhairi. In sha Allahu Rabbi ni ne Ɗan Gatan Malam. Duk inda kake za ka iya ɗaukar namba ka zo ka yi magana domin a gabatar maka da aiki, a fitar maka da aiki, a cire maka aiki, a maka aiki na tasarrafi nan take cikin sauƙi. Eh, akwai wanda matsalar shi gida ne. Gida yake so ya mallaka bawan Allah. Wani ya yi shekara da shekaru bai taɓa mallakar gida ba. Wani yanzu haka zaune yake gidan haya kuma yana buƙatar mallakar gidan nashi na kanshi. Wani kasuwanci gare shi yake son ya bunƙasa. Wani aure yake so ya yi amma ba dama. Kowa da kalar abubuwan da suke abun nan ɗin shi. To in dai matsalar ka da kuɗi to in sha Allah Rabbi za ka iya ɗaukar namba ka yi magana nan.